Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mam Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Zainab share hawayenta ta yi ta ce ban taɓa ganin shi ba. Amma tun ranar da na yi tozali da shi a hoto na ji duk duniya babu wanda nake ƙauna sama da shi. Hawayenta ta ƙara gogewa ta ce da ma a ce yana raye. Sadiq ya ce kika sani mutuwar shi ita ce mafi alkhairi a gare ku? Yanzun za mu ɗora. Shiru ne ya biyo baya, kowa da tunanin da yake. Sadiq ne ya katse shirin ya ce, na ga alama Ammi ba za ta dawo ba. Zainab ta ce, in ka bincika ɗaki ta shige tana kuka. Zaro idanuwa Sadiq ya ce wani irin kuka kuma? Ammi ai ba ƙaramar yarinya ba ce da za ta zauna tana kuka alhalin ta san mutuwa ya yi. Addu'a ita ce mafita a gare ta. Zainab taɓe baki ta ce ni ma abin yana bani mamaki, ita da bakinta da na 'yan gidan nan aka ce ya rasu, amma ita har yanzu idan ta tuna shi sai ta shige ɗaki ta yi ta kuka. Sai ka ce wanda aka ce mata ɓata ya yi. Ajiyar zuciya Sadiq ya ce Allah ya gafarta masa, bari in je in dawo. Insha Allahu zan zauna da ita na fahimtar da ita hakan da take bai dace ba. Zainab ta ce wataƙila in ka yi mata magana ta ji, don wallahi hatta Daddy ya yi ya yi da ita akan ta daina, amma ta ƙi. Tashi Sadiq ya ce kar ki damu, zan mata magana da yardar Allah. Fita ya yi yana mai tausayin Ammi, don Ammi akwai mutunci ba kaɗan ba. Yana tafiya yana ta faman saƙe-saƙe, don shi ko kaɗan bai ga Ashraf ba. Ashraf kuma tunani ya fara mai ya samu Sadiq da yana tafiya tunani ya cika mai zuciya. Ƙarasawa wajen Sadiq ya yi ya ce, kana tafiya kana magana. Sadiq cikin farin cikin ganin Ashraf ya ce, friend, yaushe ka dawo? Ashraf ya ce sauka ta kenan, tambayar ka nake yi. Sadiq kamo hannun Ashraf ya ce zo mu je ɗaki. Babu musu Ashraf ya bi shi suka shiga. Sadiq ya ce, dama Ammi tana da wani ɗa bayan Zainab? Ashraf ya ce a ina ka ji wannan zancen? Sadiq ya kwashe komai ya faɗa ma Ashraf ya ce wallahi na tausaya wa Ammi. Allah ya ji ƙan Ahmad ya gafarta masa. Ashraf shiru ya yana tunanin ko ya faɗa wa Sadiq gaskiya ne. Kallon Sadiq ya yi ya ce kar ka damu, zan faɗa maka gaskiyar lamarin. Yanzun zan je wajen madam ne kar ta ji ni shiru. Amma gaskiya yaron Ammi an rasa a raye yake ko a mace. Zainab kawai ake ɓoyewa, ita ma saboda gudun ɓacin ranta ne aka ce mata ya mutu. Tashi ya yi cikin sauri-sauri ya bar ɗakin. Kafin Sadiq ya yi wani yunƙurin dakatar da Ashraf don ya ba shi wannan labarin har ya fice. Saƙe-saƙe Sadiq ya fara, ba su san yana raye ko yana mace ba. Wannan wane irin zance ne, ta yaya ma hakan zai faru? To me ya samu Ahmad ɗin? Wata zuciyar ta ce me ya shafe ka daga zuwa gidan mutane za ka fara tsananta bincike? Kai dai ɗan kallo ne, daga dukkan alamu ba sa so ka sani. Ajiyar zuciya ya ce kuma fa haka ne. Kwanciya ya fara tunanin hibbarsa. Hilal na hango zaune saman resting chair yana danna waya. Hilal gaye ne na ajin farko. Baƙin glass ɗinsa ya yi daidai da fuskarsa. Lutfiya ce ta fito da sanda tare da key ɗin mota a hannunta. A tunaninta Hilal yana ɗakinsa. Hango Lutfiya ya yi ya ga tana sanda tamkar wata munafuka, sai da ta tabbatar ta fito harabar gidan. Ta saka heel shoe ɗinta tana maida numfashi. Ta saka key kenan a motar ta ji Hilal yana cewa ki koma gida ko ranki ya ɓaci. A firgice ta juyo ta ga Hilal yana zaune hankalin shi kwance. Turo baki ta yi tana nufar hanyar part ɗinsu tana faman zumbure-zumbure. Ƙasar Sudan. Wata kyakkyawar matashiya na gani ta duƙufa wajen karatu, hankalinta kacokan yana ga textbook ɗin da take karantawa. Wayanta ne ta ji yana ruri. Ta yi saurin ɗagawa tare da cewa assalamu alaikum, kaifa halik? Ashraf ya ce wa alaikumussalam, ana bikhair wa anti? Khalisat ta ce Sahih haza Yufman. Ashraf ya ce aizan anti raja'a ilal baiti satarahu. Khalisat ta ce Hassan mafi mushkil. Ashraf ya ce inti turidu an tatakallama ma'ahu. Khalisat ta ce aiwa mafi mushkila. Ashraf waigowa ya yi inda Sadiq yake ya ce ga shi za ku gaisa da ƙanwata. Sadiq dariya ya kwashe da shi ya ce wa tabɗijan kuna Larabci ka ce za ka bani waya? Ni kam in tana jin Hausa gwanda mu yi Hausar ato. Ashraf ya ce wato zagi na ma kake, ka ji ina gwalangwalo na za ka ci min fuska ko?
Sadiq dariya ya ce, ko kaɗan ba haka ba ne, ka gaida min da ita kawai. Ashraf ya ce, baka isa ba. Dariya Sadiq ya ƙara yi ya tashi ya bashi waje. Sadiq ne ya kalli Ashraf ya ce, friend, dama ina so mu yi magana da kai. Ashraf fuskantar Sadiq ya ce, ina jin ka. Sadiq ya ce, gaskiya ina son zan bar gidan nan, sai dai na yi maka alƙawarin zan rinƙa leƙo ku akai-akai. Fuskar Ashraf ce ta canza ya ce, haba friend, me yayi zafi? Don Allah ka daina wannan maganar. Murmushi Sadiq ya ce, ba za ka gane ba, amma bari na gidan nan shi ne mafi alkhairi a gidan nan. Ashraf ya ce, shi kenan na ji za ka bar gidan nan, amma ko za ka iya faɗa min dalili? Sadiq ya ce, ban da wani dalili, sai dai hakan nake buƙata. Ashe Hajiya Marka tana laɓe tana jin duk abin da ke faruwa tsakanin Sadiq da Ashraf. Jinjina kai ta yi ta ce, a hankali yaro, ko kana so ko ba ka so barin gidan nan ya zame maka dole. Hajiya Marka fitowa ta yi daga inda take laɓe ta ce, to munafikin Allah ta'ala, ka zauna sai wani kwana-kwana kike mishi. Ka ce masa ni Marka matar Alhaji Aliyu Matawalle na ce ba na ƙaunar ganinka a cikin gidan nan. Ran Ashraf ya ɓaci ƙwarai da gaske ya ce, haba Hajiya, abin da kike yi ba kya kyautawa, kin san dai kawu ya ji ba za ki ji daɗi ba ko? Hajiya Marka sakin baki ta ce, i lallai, wato wajen kawuna za ka je ka faɗa masa akan wannan abun. Ta faɗa tana nuna Sadiq da ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Ashraf ya ce, please Hajiya ki tafi, za mu yi magana anjima. Hajiya Marka ta ce, to ubana, sannu ubana ka ji, ba inda zan je, kai yau ma za ka bar gidan nan. Tunda na ga ka fara haɗa ni da ‘ya'yana, nan gaba sai da iyayena. Sadiq cikin sanyin murya ya ce, Hajiya mai yayi zafi? Ni ba sai kin tozarta ni ba, yanzun zan bar maku gidanku. Tashi ya zai tafi, Ashraf ya kamo hannunsa ya ce, ka zauna, babu inda za ka tafi. Ai ba ita ta kawo ka ba. Sadiq girgizawa Ashraf kai yayi ya ce, Ashraf, iyaye suna da matuƙar muhimmanci a gare mu. A ganina bai kamata ka ce haka ba, ka ƙyale ta. Ba na so ta sanadiyyata ku samu saɓani da ita. Zan tafi, amma insha Allahu na yi maka alƙawarin zumuncinmu yana nan har abada. Tafiya ya nufi hanyar fat ɗinsa, Ashraf tuni ya tura wa da mahaifinsu da text ba tare da kowa ya lura ba. Ya faɗa masa abin da ke faruwa. Tun da Alhaji Aliyu ya ga saƙon Ashraf hankalinsa ya tashi, cikin lokaci ƙanƙani sai ga shi ya dawo. Lokacin da ya shigo ya yi daidai da fitowar Sadiq. Hajiya Marka tana ganin motar Alhaji sai da gabanta ya faɗi, amma ta dake. Alhaji Aliyu ne ya fito daga mota, fuskarsa babu alamun fara'a, ya ce, Sadiq, ina za ka na ganka da kaya niki-niki? Murmushi Sadiq ya ce, Daddy, zan koma hostel ne na kwana 2 saboda ina so na yi karatu da kyau a can. Ashraf hararar Sadiq ya yi, shi kuma Sadiq kawar da kansa gefe ya yi. Ashraf kada baki ya yi zai yi magana kenan Hajiya Marka ta ce, i Alhaji, ya ce karatu yake so ya yi sosai saboda yanzu yana matakin jarabawar ƙarshen aji ne. Alhaji Aliyu haɗe rai ya ce, a nan sai ka fi samun peace of mind, don haka ka koma ciki kar na ƙara ji, in ba haka ba ranka zai ɓaci. Sadiq ganin Alhaji Aliyu ya haɗe rai tamkar bai taɓa dariya ba, ya sa shi komawa ciki ba tare da ya shirya ba. Hajiya Marka ji ta yi kamar ta ɗaura hannu a ka ta rabka uban ihu. Tafiya ta yi fu ta bar wajen, ko kallon inda Alhajin yake ba ta yi ba. Ashraf murmushi ya ce, thank you my dad, wallahi baka ga abin da Hajiya ta yi masa ba. Cikin baƙin cikin abin da Hajiya Marka ta yi wa Sadiq ya sa Alhaji Aliyu cewa, ka ƙyale ta, zan ɗau mataki a kai. Ashraf jinjina kai yayi ya ce, shi kenan, kowa kama kansa yayi. Hajiya Marka kuwa ta rasa abin yi, duniyar tunani ta shiga tare da nema wa kanta mafita. Hibba fa duniya ta koma mata tamkar tada shana hota take yi a cikin makarantar, don kuwa Kausar ta tsaya mata tsayin daka, Hibba kuwa yanzu sai ta ga damar zuwa class. Don a zahirin gaskiya ƙwaƙwalwarta ba ta iya gane kowane irin subject ne ba in ban da Hausa. Ta gwammace ta zauna cikin hostel ta ci ta sha, ta saka seniors ɗinta aiki. Kausar kuwa ba ta ce mata uffam. Hibba ce zaune a ƙofar hostel ɗinsu ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ba da command. Yayin da wata 'yar JS3 take wanke mata uniform da socks. Tana yi tana ƙunƙuni tare da gallawa Hibba harara. Don gani take wannan tsarin sam bai yi ba. A ce a matsayinta na 'yar JS3 tana ma 'yar JS1 wanki. Hibba ta cika bakinta da dambun naman da Kausar ta sa aka kawo mata shi daga gida. Ta ce, ke wallahi kallon nan ya isa haka, tun ɗazun kina kallo na kina jinjina kai. Ni na saka ki wankin? Na ce ni na saka ki wankin da za ki rinƙa yi min kallon banza? Idiot. Wallahi kika kuma.
Yau sai na saka ki aikin da za ki sha mamaki. Ta faɗa haka tana miƙa sai faman huci take. Ganin ta ƙi tanka mata ya sa ta ajiyar zuciya ta koma inda take sai faman karkaɗa ƙafa take. Khairat ta ce ki gama iskancinki. Wallahi duk randa Anty Kausar ta bar school ɗin nan sunanki sorry. Dan kaf makarantar nan babu mai ƙaunar ki. Ina faɗa miki ki yi kuka da kanki. Don wallahi sai kin zama abar tausayawa. Hibba dariya ta yi ta ƙyalƙyalawa ta ce ni ce zan zama abar tausayawa? Mhm. Ta yi kwafa sai kuma ta ce ban da lokacinki tashi ta yi ban da lokacinki. Tashi ta yi ta koma cikin hostel ɗin don ita kanta ta san in har Kausar ba ta cikin makarantar nan sunanta sorry. Don uban kowa haushinta yake ji. Kwanciya ta yi ta ce gwanda na yi zamana. Kwanciya ta yi ta ce gwanda na yi zamani na wallahi kafin wannan damar ta wuce ni. Yau Hilal ne ya zo wajen Ammi shi da Luftiya, yayin da Lutfiya take so ta bar ɗakin ko Allah zai sa ta ga abin ƙaunarta. Sadiq da Ashraf ne suka shigo tare da sallama. Ammi na ganin su ta amsa fuskar ta fal da fara'a ta ce yaran albarka na. Ashraf ya ce Ammi ya gidan? Ganin Ashraf wani iri ya sa ta jin ba daɗi ta ce son mai ya same ka ne? Ashraf kallon Ammi ya ce Ammi, Hajiya ce take matsawa Sadiq wallahi wai dole sai ya bar gidan nan. Ta yi ta jifan shi da kalamai marasa daɗi. Ɗazu har ya kwaso kayan shi zai bar gidan nan sai ga Alhaji ya dawo. Gaban Ammi ne ya faɗi cikin sarƙewar murya ta ce to me ya yi mata? Ashraf ɗaga kafaɗarsa ya ce wallahi ban sani ba, wai ita bai mata ba. Ammi shiru ta yi na ɗan wasu lokaci. Ta ce shi kenan zai bar mata gidan nan da yardar Allah kamar yadda ta buƙata. Ashraf cikin rashin fahimta ya ce to Ammi ina za shi? Ammi ta ce Hilal zai bi, gidan yayana za su tafi. Zai koma can da zama tunda ba ta son zamansa a nan. Kan Sadiq na ƙasa ya ce Ammi ban ƙi ta taki ba. Don Allah ki yi haƙuri ba zan iya bin kowa ba. Kina ganin gidan nan ma barin shi zan yi, zan koma hostel ɗina. Na gode ƙwarai da taimakon ku a kaina. Ammi raurau ta yi da idanu tana neman yin kuka ta ce shi kenan. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Tashi ta yi ta haura upstairs don idan ta tsaya za ta iya yin kuka. Duk abin da ke faruwa Hilal yana jin su. Kasancewa Hilal miskili ne ajin ƙarshe, jin muryar antinsa kamar za ta yi kuka ya sa shi ɗago kai ya ga wane ne wannan. Yana ɗaga kai ya ga Sadiq ya yi jigum ransa babu daɗi ko kaɗan. Duk da Hilal bai cika kallon mutane ba amma ya daɗe yana ƙarewa Sadiq kallo. Cikin zuciyarsa faɗi yake, wannan wane ne mai kama da ni? Wane ne wannan wanda Ammi ta damu a kan shi? Shi ɗin wane ne a gidan nan? Me yasa ta damu da duk wani lamura a kan shi? Me yasa take so ta tura sa gidansu? Wane ne shi a nan gidan? Wata zuciyar ta ce Zainab za ka samu ita ce za ta faɗa maka ko ma wane ne. Ajiyar zuciya ya yi ya ci gaba da chatting a wayarsa. Lutfiya kuwa tunda ta ji abin da Ammi ta ce ta daka uban tsalle ta bar wajen babu inda ta dosa sai ɗakin Zainab. Murna fal ranta. Imrana ne ya shigo gidan su Hibba don rabon shi da gidan tun ran da suka zo yi ma Hibba sallama. Yana shiga ya ga Inna sai faman shara take. Ya ce Inna sannu da aiki. Inna ta ce wa nake gani kamar Imrana? Imrana ɓaɓɓakewa ya da dariya ya ce Inna ni ne dama na zo tambayar ki ne. Yaushe Hibba za ta dawo? Inna ta ce wallahi ban sani ba. Amma na ji yayanta yana cewa sun kusan fara jarabawa suna gamawa za a ba su hutu. Imrana tsalle ya fara yana cewa ki ce mun kusa zuwa kogin karas. Ai wallahi Inna mun ƙosa ta dawo. Dama duk ta fi mu iya hawa bishiya. Inna sakin baki dai ta ce bishi me? Imrana rufe bakinsa ya ce Inna don Allah kar ki faɗa wa Hibba. In ba haka ba zane ni za ta yi. Inna ta ce ɓace ka bani waje. Wannan kuma kai da yayanta ne don shi zan faɗa wa. Ya zane min ita. Imrana ficewa yana tunanin haɗuwa da Hibba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.